Yarjejeniyar Samowa ta abin da ya shafi auren jinsi yana ta shan suka daga manyan malaman ƙasar nan. A kwanan nan daidai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana son tuhume-tuhume daga 'yan arewa, musamman manyan malaman addini, dangane da wata yarjejeniya da ta bayyana a kafar sadarwa wanda yake da alaƙa da auren jinsi da kuma wasu dokoki wanda ya ci karo da addini da al'ada. A yayin da manyan malamai irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo suka fito suka mayar da martani. A ɓangaren Izalan Kaduna kuma manyan malamai daga jihar Kano sun mayar da martani mai zafi zuwa gwamnatin Tinubu, sannan sun ja layi da kuma gargaɗin gwamnatin Tinubu kan yadda da wannan kuduri, kamar yadda za ku ji.
Yanzu gashi wani waye minista ne daga Najeriya sun je a ɓoye, wai sun je sun sa hannu, wai za su zo, wai za a ba su biliyon kaza na dala, amma fa abinda su za su bayar za su koma luwaɗi, Allah ya tsare mu, za su koma maɗigo, Allah ya tsare mu. Sai 'yan Najeriya da musulmanmu da kiristocin da wanda ma ba musulman ba bakin tun Najeriya ma ce ba mu yarda ba, jama'a mu ba mu yarda ba. To za a kafa mana doka a ƙasarmu, dukkan 'yan ƙasar ba mu yarda ba. Waye ya shiga gaba zai kafa dokar mu ba mu yarda ba? Waye? In ka ce shugaban ƙasa ne, a dokokin ƙasa mu in shugaban ƙasa ya bushi iska ya kafa doka ta zauna ko da duk Najeriya ba ta yarda ba. In ka ce ministan kaza ne ya kafa, dokokin ƙasar mu sun yarda ministan kaza ya kafa mana dokar da duk Najeriya ba mu yarda ba. To ku shafe ta, ba kyau. Mu ba za mu yi luwaɗi ba, Allah tsare mu. Mu musulmi ba za mu yi ba, kiristoci ma sun ce ba za su yi. Wanda ba kiristan ba, ba musulman ba, ɗan Najeriya ya ce ba zai yi ba. Kusa ko kuɗi dan Allah gyara mana gurin karatu. Ba ku ba da kuɗin aiki ba, kuna kafa ma dokokin banza. Kuma ku duba amfanin magana. Ko kun san wanda ya ballako wannan labarin? Wani lauya ne. Ya leƙa ya leƙa sai ga gurin su sun je sun yi a ɓoye, sai zo ya fantsa ma sai muka ji. To mu ba mu yadda ba, ko muna bin ku bashi, ko muna muku addu'a Allah ya gyara ku. Jama'a, kar mu yadda da luwaɗi, kar mu yadda da maɗigo, ku mata kar ku yadda.
An anshi dola miliyan 150 ko biliyan ne? Biliyan 150. An sa hannu a yarjejeniyar halatta luwaɗi da maɗigo da auren jinsi a Najeriya. A gwamnatance aka yi approving. Ka ji wani abin da ya faɗi? Ya ce an yi approving ɗin ne a gwamnatin Muslim Muslim tickets. Jonathan an kawo abin ya yi watsi da abin. Ya ce ba zai goyi baya ba don ya girmama addinin shi da al'adar shi da ƙasar shi. A zamanin gwamnatin Jonathan ya yi watsi da abin. Amma a wannan gwamnatin an yi approving. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yaranmu idan suka kai 'yan shekara 7 mu riƙa koya musu yin sallah, a riƙa taho da su masallaci su koyi sallah. Idan yara suka kai shekara 10 aka ga ba sa kulawa da sallah, to a riƙa dukansu saboda ba sa sallah. Kuma sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a raba masu shimfiɗu. Idan ‘ya'yanka maza sun kai ‘yan shekara 10, to kowa a mai shimfiɗa shi daban. In Allah ya baka iko, kana da ikon da za ka raba ma kowa katifar shi daban da matashin shi da abin rufan shi, ko da ɗakin su ɗaya, to kowanne a bashi katifar shi daban, kuma a bashi matashin shi daban, a bashi abin rufar shi daban. Kada a ga a shimfiɗar da su akan wata babbar katifa mai faɗi su riƙa kwanciya tare, wannan ya murgino da daddare Yana zungurin jikin wannan, wannan ma ya gangaro da daddare yana jin ɗumin jikin wannan. Ƙarshe da daddare zakarin wannan yaron ya ɗaga ya riƙa goga ma yaro ɗan uwan shi tun suna yara su koyi luwaɗi. Kada ku yi haka. Ko da yake ma ai ga luwaɗin nan an so da kuɗi ko? Najeriya manya. Allah ya sawaka. Wai an anshi dola miliyan 150 ko biliyan ne? Biliyan 150 an sa hannu a yarjejeniyar halatta luwaɗi da maɗigo da auren jinsi a Najeriya. A gwamnatance aka yi approving. Ka ji wani abin da ya faɗi? Ya ce an yi approving ɗin ne a gwamnatin Muslim Muslim tickets. Jonathan an kawo abin ya yi watsi da abin. Ya ce ba zai goyi baya ba don ya girmama addinin shi da al'adar shi da ƙasar shi. A zamanin gwamnatin Jonathan ya yi watsi da abin. Amma a wannan gwamnatin an yi approving.
Ƙasashe 37 suka yi watsi da abin.
Ƙasashe 37 suka yi rejecting ɗin abun. Amma gwamnatin Muslim Muslim ticket ta halatta abun, to ta goyi baya. Ka san wasu kafirta mutane a wajensu yana da sauƙi. Wasu sai su ce, don me aka ce gwamnatin Muslim Muslim ticket ta halatta? Ai gwamnatin Muslim Muslim ɗin ta siyasa ce, ba haƙiƙanin musuluncin da ake magana ba ne. Ko daga kafa gwamnatin zuwa yau an daina amfani da penal code da constitution, muna amfani da Alƙur'ani ne da hadisi. A tambaya nake yi. A je wannan national anthem, wannan wasan yara ne. Gwamnatin Muslim Muslim ticket ne duk za a kwashe manya-manyan mukamai na alfahari a bawa inda ba musulmi ba, maƙiyan musuluncin wa'inda suka yaƙi Muslim Muslim ticket ɗin. Ai malam, ai ma abin nan musulmi ya kamata a ba duk wa'innan manya-manyan mukaman. Amma daidai ke
Wanda an ce nasu ne.
Mu muka zaɓo makanmu, ai ina ganin ba wani laifi a kai. Mun gane wannan? To sai a rabawa yara shimfiɗu. ‘Yan mata ma in sun kai shekara 10, kowace a bata tabarmarta daban da matashinta daban da mayafinta daban. Ko kuma in akwai hali katifarta daban, matashin kanta daban, abin rufanta kuma daban. Lokaci ya yi ko? Haka ne? To alhamdulillah. To ‘yan uwa al'ummar musulmi, saboda ganin lokaci ya yi zan dakata a nan.
Hakikanin gaskiya wani al'amari ya tada hankalin mutanen ƙasar nan, musamman musulmi. Musulmi da Kirista sun yi tofin Allah tsine da Allah wadai dangane da wannan doka da ake shirin kawa. Duk da gwamnatin tarayya ta musanta saka hannu akan wannan doka, a inda ta ce a cikin dokar ta ware abin da ya shafi auren jinsi ba ta saka hannu a kansa ba, a inda mutanen da dama suka ce babu rami, me ka maganar rami, ai kuwa ruwa baya tsami banza. Tunda har maganar ta fito a haka, to ko shakka babu maganar tana nan a yadda take. A inda Daily Trust ta buga wannan labaran, wanda ake tunanin idan da ƙarya ne ya kamata hukuma ta hukunta wannan gidan jarida na Daily Trust. Tana Daily Trust ta bayyana wannan labarin ne tun a lokacin da aka yi yunƙurin tabbatar da wannan sa hannun, a inda ta bayyana ta a matsayin LGBT Nigeria sign 1.50 billion Samoa deal, a inda ta tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ta sa hannu kan wannan lamari. Amma ɓangarorin gwamnati masu bawa gwamnati kariya sun fito sun bayyana cewa ko shakka babu a cikin sa hannun Babu yarjejeniyar auren jinsi. A inda mutane suka jefa ƙalubale da tambayoyi zuwa ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan cewa gwamnatin baya an daɗe ana mata irin wannan tayin amma ta ƙi sa hannu, musamman gwamnatin Jonathan, a inda aka zartar da hukuncin duk wanda aka kama da irin wannan aiki zai shekara 14 a gidan yari. Haka nan ma gwamnatin Buhari ta zo ta ɗora, bata yarda da wannan wato yarjejeniya ba. Menene yasa ita wannan kuma ta zo ta karɓa? Ai wannan yana ɗaya daga cikin dalilin cewa ta daura wannan yarjejeniya. A inda wasu kuma suke bayyana cewa ai yana iya yiwuwa su waɗanda suke da wannan yarjejeniyar ta iya yiwuwa sun amince da a cire dokar auren jinsi, amma sauran dokokin sun yarda da amincewa a tabbatar da su, wanda ake iya fahimta cewa kila Najeriya ta sa hannu ne akan wa'in dokokin da suke ganin ya dace da ƙasarta da al'adanta. Kuma wasu sai suka sake mai musu da martani, musamman 'yan adawa, suka ce to in haka ne menene ya kawo batun maganan karɓan kuɗi a cikinsa? Domin wannan kuɗi shi yake tayar da mutane da hankali kan cewa akwai alaman dai sun sai da ra'ayinsu da addininsu, sun karɓi kuɗi saboda su magance matsalolinsu da ta iyalansu. Domin kuwa duk abin da suke karɓowa na bashi a ƙasashen waje bai taɓa magance duk wata matsala da ake da shi ba a Najeriya. Hasali matsalolin ma ƙara kunnuwa suke, suna ƙara gaba. Don haka mutane suka ƙara tuhumar gwamnatin Tinubu kan cewa ta janye tallafin mai domin ta yi amfani da wannan kuɗaɗe don taimakon ƙasa da kuma gina ƙasa. Ina wannan kuɗaɗen da gwamnatin Bola Tinubu ta janye na tallafin mai, ina amfaninsu da har za a je ƙasan waje ana neman bashi wanda zai zo ya zama sanadiyar ruguza al'adan ƙasan nan da addinin ƙasan nan? Wanda ya sa malamai da dama suka taya suka yi ca, wanda ake ganin tabbatar da irin wannan lamari zai iya haifar da yaƙi a ƙasa. A inda gwamnatin tarayya idan an tabbatar da ta janye wannan lamari, ta ce ba ta sa hannu a ciki ba, alhali ta sa hannu, to ko shakka babu duk lokacin da aka kama wanda yake da irin wannan ɗabi'a aka ce za a hukunta shi, to a nan ne za a tabbatar da gwamnati ta sa hannu ko ba ta sa ba. Allah ya sa mu wanye lafiya.